Bayan ta sha fama da rikicin shugabanci, Cibiyar Kasuwanci da Ci Gaban Masana'antu, Ma'adanai da Noma ta Jihar Kano, wato KACCIMA, na shirin gudanar da zaɓen sabbin shugabanni. Daily Nigerian Hausa ta tuna cewa a shekarun baya dai rikicin shugabanci ya dabaibaye KACCIMA, inda har sakatariyarta ta shafe shekaru a kulle ba tare da harkokin yau da kullum ba. Daga bisani dai shekaru 2 da suka gabata sai marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya shiga tsakani ya sasanta rikicin, har cibiyar ta zaɓi sabbin shugabannin da za su ja ragamar na tsawon shekaru 2. A yayin da wa'adin waɗannan shugabanni ƙarƙashin jagorancin Alhaji Garba Imam ke shirin sauka bayan ƙarewar wa'adinsu, tuni KACCIMA ta fara shirin gudanar da zaɓen sabbin shugabanni. Hakan ne ya sa KACCIMA ta kira wani taron gaggawa don tattaunawa da warware wasu abubuwa da suka shige mata duhu gabanin babban taron da za a yi don zaɓen shugabannin. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban KACCIMA mai barin gado Alhaji Garba Imam ya bayyana cewa cibiyar ta samu nasarori masu ɗimbin yawa a shekaru 2 inda ya yi yana jagorantar shugabancin. A cewarsa, an samu nasarori da suka haɗa da tara wa cibiyar kuɗaɗe a asusu, samar da cibiyar koyar da kasuwanci, haɗin kan 'yan ƙungiyar da magance rigingimu da sauransu.
Muhimmin abu da muka yi shine mun fara gyara ita kanta sakatariyar ɗin. Mun ɗauki ma'aikata waɗanda suke ƙwararru, wanda za su in ba ma'aikaci aiki ba zai yi ba. Kuma akwai abubuwa da yawa, mun gyara musu albashi, mun sa su akan pension scheme, mun sa musu medical insurance da HMO. Duka da ba a yi, tun da aka fi can ba a yi, mun ka fara yi. Kuma mun yi musu pension scheme. Da kowa ya aiki ya tafi sai tafiya sai kaɗa rigar sai tafi gida, amma yanzu kowa yana da pension contributory. Every month can ba tana ba da gudunmawa, shi ma ya ba da gudunmawa, a sa musu a pension. In sun gama za su ɗauki kuɗinsu. So ma'aikata hankalinsu ya kwanta. Kuma mun gyara condition of service, yanzu akwai promotion, akwai training da sauransu. Kuma bayan wannan mun kafa training school a cikin chamber. Yanzu muna ko kuma 'yan jarida za ku iya zuwa.
Shi ma a nasa jawabin, Darakta Janar na KACCIMA Usman Darma ya ce an gudanar da taron cikin nasara.
Alhamdulillah, an gudanar da wannan taro. Wannan extraordinary meeting ne wanda ana yin sa in akwai issues da ake so a rectifying kafin a zo a yi babban zaɓe. To alhamdulillah, an yi wannan taro, kuma wannan taro ya zama successful. An yi achieving ɗin abin da ake so. An sa ranar zaɓe wanda Allah da za a yi communicating da ku a nan ba da daɗewa ba.
A taƙaice, me da me aka tattauna a meeting?
An tattauna abubuwan da suka faru a baya, sannan kuma an yi ƙoƙari an yi passing ɗin accounts ɗin da ake da shi daga tun daga 2021 up to date, an riga an yi passing ɗinsa.
Salisu Hamisu Ali, Daily Nigerian Hausa.